سبقنا ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muke tare da su a wannan guri, musamman wato ahalin wannan ƙungiya mai albarka a wannan unguwa mai albarka, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsan baiwarsa ya raya mu ƙarin shekara guda, kuma ya sake haɗa mu a wannan farfajiya don mu ƙara imani, mu ƙara kusanci da Allah. Domin taro ne muka taru don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka taro ne da ba shakka an taru to za a sami wato ƙarin kusanci da matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin duk sanda zuciya ta ƙara san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to matsayinta ya ƙara wato matsawa gurin Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana katari, kuma yadda kuma aka saba ana fassara diwani ne na Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, wanda wannan karatu ina gabatar da shi da izinin Maulan Mushak Sharif Zakariya bin Sheikh Ahmad Muqaddam Alhassani Attijani Alfaidi, wanda shine yake gabatarwa. To kuma wannan ƙungiya mai albarka sai ta sarraha wa shi saboda yanayi na tafiye tafiye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara mishi kusanci da lafiya. A wani harafi da Malam Sunusi ya ja a cikin Sairul Qalbi, bara in ban manta ba mun yi bale inna hadhi ardu da Muhammad ko yawwa. To kuma bana cikin taimakon Allah za mu fassara wannan abin da ya sauwaka daidai da yadda lokaci ya bamu na wannan fasali na jama'ata wa judan haibatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala. Shehu radiyallahu anhu ya gwada ƙwarewa ta larabci, fasaha da balaga a cikin wannan wato harafi, a cikin Sairul Kalbi gaba ɗaya, musamman a cikin wannan harafi. Kuma dama magana ce ake yi ta tafiyar zuciya. A farko in za a manta ba za a manta ba, za a ga ai a ɗaifin sara shine harafi na farko, shine na farko a cikin shi wato diwanin na shida ɗin, shi Sairul Kalbi. A ɗaifin sara am anna rakbiya yammama wa ina khairin nasi lissairi sammama. Shehu ne ya gan shi a Madina radiyallahu anhu, sai yake tambaya, wai mafarki nake ko ido na biyu, ko kuma da gaske ne ayarina sun nufi Madina ne? Saboda Shehu yana so ya nuna mana na san lalata irin ta mafarki, sai na sake ina murna gani a Madina kuma in ga ashe bacci nake na farka. To yanzu gashi dai na ganni a Madina, to shin ido na biyu ko bacci nake? To Shehu ya ci gaba da jawabi, ba a samu amsar ita wannan tambaya ba ta ɗaifin sara'an ana rakbiya yammama mawaɗina khairin nasi lissairi sammama. Shehu sai ya ci gaba da wani zance. To bai amsa mana wannan tambayar ba sai a haraful ba'i, harafi na biyu kenan. Sai Shehu ya ce bale inna hadhi ardu daha Muhammadu Ba shakka ido na biyu, inda nake ɗin nan a Madina nake, ƙasar ɗaha ce Muhammadu. Kama an ce da Shehu, to me ka gani ya nuna maka cewar a Madina kake? Sai ce fa zaka aqiqun zaka salqun wa garqadu wa za uhudun haza quba'un wa baina za wa zaka muradul munhaminna Muhammadu sallallahu alaihi. Yace ba shakka a Madina nake, domin ga aqiqu nan, ga sal'u, ga baqi'ul garqadi, makabartar sahabbai, ga ta ina gani, wa za uhudun, kai ga dutsen Uhudu ma, dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dutsen Uhudu dutse ne yana son mu muna son sa. Haza quba'un, ga masal, ga Quba ma, inda manzo Allah sallallahu alaihi da yayi hijira kan ya shiga Madina nan ya fara yada zango a Quba. To ga Quba na gani, tsakanin nan da nan shine hanyar da munhamin na Muhammadu yake bi alaihi salatu wasalam. Ba shakka ido na biyu a Madina nake. To idan an iso Madina, na tabbatar ba bacci nake ba, ido na biyu, ga wasu abubuwa da na gani wanda suke tabbatar min a Madina nake. To shikenan, ai ba mamaki abin da Shehu zai yi radiyallahu anhu in ya je Madina, kai ma ka san ba abin da zai yi sai a je a gana Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. To harful jimi dama a bajada ne, alifun ba'un jimun ko, akan wannan tsarin aka tsara wato shi diwanin abajada hawaza haɗaya ko. To nan jimun, harful jimi, harafi na uku, Shehu yana gaya maka gashi ya iso fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo ziyara. Ta yaya muka gane haka? Ta yadda muka ji Shehu yana yin muhaɗaba da Annabi kai tsaye da lamiri na muhaɗaba mata wajudan haibatan wa jalala wa absar min za ba sai ce jamaluka ba jamaluhu ba, jamaluka unsun haibatun wa muhabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Saboda haka manzo Shehu radiyallahu anhu ya iso halara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gashi yana muhadaba da Annabi, ne wa Annabi kirari, ya Rasulullah, kai ne kaza, ka samu kaza, kai ne mai matsayi kaza, kai ne mai matsayi kaza. To tabbas idan Shehu radiyallahu anhu ya iso wannan fada ya ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kirari, labudda ka samu Shehu ya shiga cikin hali. Dole a samu Shehu a tsanani na zubar da hawaye, domin in soyayyar manzo Allah ta motsa a kaulaha ma yana zaune yana gaya mana wajabni kalma zanibi magarama, makyaftaina kaman indararu suke wajen zubar da hawaye magaraman kawai don bege da shauki na Annabi sallallahu alaihi. To ina ga kuma gashi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle za a ga an shiga hali. To ba mamaki idan aka ga Shehu ya shiga hali yana zubar da hawaye yana kuka, wanda suke gurin za su dinga cewa kai wannan waye ne, waye ne wannan? To shine a hamsar gaba a bajada hawaza ko ha, sai mu ga Shehu ya fara da huwa. To zai ba su amsa masu tambaya, wai wannan waye ne, waye yake wannan ya shiga halin ne yake ta koke koke ana? Sai Shehu ya ce huwal hibbu Ibrahima qad jaa za'iran li Ahmada khairin nasi man kana shakira. Sai ce fa man kana yanhu lil Madinati za'iran siwa'u fa inni ji'tu Ahmada za'ira. Shehu ya ce in ba ku san waye ba, to abun so ne, Ibrahima sunana, qad jaa za'iran, ya zo ne ziyara ga Ahmada Annabi Muhammadu, ya zo ziyara Annabi Muhammadu wanda shine mai gode wa Allah. To an sani akwai malamai a abuwan kafin huwa din ai ya faɗi dumu'un din, hawayen da suke zuba, dumu'un kara karaƙin lujaini tubar hino ala sidiki shauki baina wal waqatu mauhinu ko ya faɗa ashe hawayen na tsallake abajada, sannan huwa din hawayen da ya to ai za su tambaya waye, to ya ce gashi. To akwai wanda suke cewa in zaka tafi ziyara, Ibnu Taymiyya kenan da wanda ya tafi matafiyarsa, haramun ne ka niki gari daga Kano ka ce ka tafi ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inji Ibnu Taymiyya, sunan tafiyar ka tafiyar sako, da kai da wanda ya tafi shan giya duk ɗaya. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a Majmu'ul Fatawa da wasu wani littafi da yawa wani mutum ana ce masa Akhna'i, Ya mishi raddi, ar-raddu al-ikhina'iyya suke cewa littafin. A ciki ya nanata, ya kwarkwarta tafiya ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Kano ka ce ka tafi dan ziyara Annabi Madina, to ko ƙasar haramun ne ka yi, saboda tafiyar ka ba ta da ɗaya bambanci da wanda ya tafi sata. A uzu billahi da wannan fatawa ta ɗan Taimiyya. To kuma wanda suka bi matafiyarsa suna nan akan wannan tafiya har yanzu. Ko BBC sun yi hira da wani babban malamin su a nan Kano, ana ce mishi Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Duk wanda ya saurari hirar zaka ji yana cewa daga cikin abin da yake alfahari da su, ya je masallacin Annabi, ba ya je rauda Annabi ba. Saboda su abun su ba a cewa an tafi raudar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haramun ne. To Allah ya kiyaye mu. To sai yau ya ce duk wanda ya taho Madina ziyarar wani abu ba Annabi ba, ko meye ka taho ziyararsa, to ni shau ina gaya duniya, faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu, wanda duk ya taho Madina yana mai nufin ziyarar wani Annabi, fa inni ji'tu Ahmad za'ira, to ni fa ziyara Annabi Muhammadu na zo. Ina shelanta a duniya, ba masallaci na zo ziyarar masallaci ba, a'a, ziyara Annabi Muhammadu na zo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shedanci ne na Ibnu Taymiyya. Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba, ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ka a ziyarce shi, babu. Allah bai ce ka a ziyarci Annabi. Bari ma dai manzo Allah ya halatta ziyara a je kaburburan musulmi gaba ɗaya. Yace kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Wata riwaya, da na hana ku ziyarar kaburbura, yanzu ku dinga ziyartar su domin tana tuna muku lahira. A wata riwayar zai ce kawai ku na'am ku dinga ziyarar kaburbura. To yanzu shikenan a je kabarin dukkan musulmi, kuma akwai wani kabari da zai tuna maka, akwai wani guri da zai tuna maka lahira irin rauda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shikenan kuma sai a ce maka an halatta maka wato ka tashi daga nan unguwar Arzi ka tafi Gwammaja, amma kuma kakka taka ƙasa, ba kuma abun hawa, ba abu, ba kuma tashi kake ba a matsayinka na ba adami, an ce kuma kakka taka ƙasa, ba kuma abun hawa za ka hau ba, ba abu ba. Sai aka ce ai ka je can amma za ka samu lada, amma kuma kakka ka zo zan baka kuɗi a can, amma kakka taka ƙasa. Kaga kawai ba za a baka ba kenan. To a ce an halatta muku yin abu, kuma hanyar da za a ba a yi abun a ce kuma haramun ce, kaga ba zai yi ba. Sannan hadisin da ya dage da shi shedan ɗinsa ya masa wahayi, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, hadisin da ya la tushaddu rihal ne, babu wanda ya fassara shi da ya fassara shi duk duniya, Ibnu Taymiyya ne ya fassara shi haka. Wai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida, ba a niƙar gari don yin wata tafiya sai zuwa masallaci guda uku. Sai ce masallaci na wannan, da masallacin Makka, da masallacin Ƙudus. Malamai abin da suka fassara suka ce duk wani masallaci da kai alwashi, kai bakance za ka yi sallah a ciki, to ya ana unguwarku sai ka ce Allah na yi maka alkawari zan yi sallah a masallacin sarki, to masallacin layin nan je ka kai sallah a ciki ka biya. Domin ba wani hadisi da ya ce yin sallah a masallacin sarki ya fi na unguwarku. Su ko wayannan ba na Maka, in kai nafila a na raka'a dubu, ai raka'a 100,000 ake, ladan raka'a 100,000 ake baka. Sai an zo wani masallacin kayi raka'a 100,000 sannan za ta daidai da na harami. In kai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an ninka ma 1000. In kai a masallacin Qudus sai an ninka ma 500. To da haka in kai ba kancan yin sallah a can, to sai ka je fa, saboda ba wani masallaci da za ka yi sallar ta biya ladan waccan sallar. Amma shauran masallatai ba na duniya, ba wani masallaci da aka rawaici falalarsa cewar sallah a shi ta fita wani masallaci sai wayannan guda uku. Abinda aka fassara kenan. Amma shi dan Taimiyya kawai sai gano wai ziyara Annabi sallallahu alaihi aka hana a cikin wannan hadisi. Ba inda aka yi magana ziyara, maganar masallatai ake. Kuma aka rawaici wani hadisi ma na Shaharu bin Haushab, Wanda yake fassara hadisin layan bagilil madi an tushadda rihaluha ila masjidin illa ila thalathati masajida. Bai kamata ga taguwa a tsananta siddinta a niki gari dan yin wata tafiya zuwa wani masallaci ba sai masallatai guda uku. Ba shikenan ba, an kusa da maganar masallatai aiki, ba ziyara ba. Shi yasa Shehu yake wa ɗan Taimiyya raddi a nan, ya ce wanda duk ya nufi Madina zai ziyarci wani abu ba annabi, wato ni annabi Muhammadu na zo ziyarta Madina, fa inni jitu Ahmad za'ira. To ba mamaki idan aka yi ziyara aka dawo, to ai za a ce to kuma tsaraba ba, ko za a ce tsaraba an dawo. Sai Shehu ya ce wa in sa'alu qad zurtumul qarma aqiban wa hal athafa zuwara minhu mawahiba, to faqad kana andan nasi sharqan wa maghariban wa qad dalama awlal gina wal makasiba. Za a tambaya, shin an ɗan yi tsaraba, an samu tsaraba ta Abu? Shehu ya ce ƙwarai kuwa mun samu tsaraba, annabi Muhammad ya yi mana tsaraba alayhi salatu wassalam. To a irin haka Shehu radiyallahu anhu ya tsara shi wannan harafi, kuma wannan wato jama'ata din inda Shehu radiyallahu anhu ya zo yana ganawa da shugaba sallallahu alaihi wasallam shine wanda za mu fassara. Shehu ya ce jama'ata wajudan haibatan wajalala shine wasali wanda yake ansabu, ba jama'ata wujudan ba. Akwai diwanan da za ga an ce jama'ata wujudan, to wanda ya fi ɗin nan jama'ata wajudan ɗin ya fi dacewa. Ma'ana jama'ata haibatan wajalala, wawun ɗin sai zama wawul adifi ne wajudan, jama'ata haibatan ko kuma wawul ma'iya tare da baiwa. Ya Rasulallah alaika salatu wassalam, ka taro kwarjini, ka taro jalala, ga kuma baiwa. Ka taro kwarjini, ka taro jalala, ga kuma baiwa. Sayyidina Ali, Allah ya kara mishi shadda, Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh ya ce masa, ya imami, ni ba gani nake faɗi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mata aure ba, kamar kai ya ajiye wa ita. Ya ce a'a, ka aje wannan zance. Kamar yadda Hafiz Nasiruddin Ibnu Nasiruddin Shamsuddin Dimashqi ya ka cikin Jami'ul Athari nasa fi Maulidin Nabiyul Muhtari, riwaya auren Sayyida Fadima da Sayyidina Ali, sai ya gaya mishi haka. A wata riwaya kuma a'a, wata baiwa ce da aka yanta ta tace da Sayyidina Ali, an fa zo neman auren na Fadima, ni kuma gani nake kai ya dace ka je ka nemi auren ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ce a ba zan iya ba. Sai ce bata gushe ba tana ta kwaɗaita mun, ka je, ka je, ka je, har sai da na amince. A wacce riwaya kuma Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh ne sayyidul Aus, ya ce da manzo Allah, ya ce da Sayyidina Ali, lalle lalle tunda aka ajiye maka, tunda manzo Allah ya ki bawa kowa ita, to kai aka ajiye wa, ka tashi ka je ka nemi aurenta. Yace da shi da abokanansa suka matsa mu, sai na tashi na zo. Yace da na tashi na zo na yi sallama wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace falan ma jalas, da na yi manzo Allah sallama bi amsa, ya ce falan ma jalastu ufhimtu. Yace da na zauna, ya ce kawai jikina kama da wuta ta ciki, kawai sai kama ɗumi. Yace saboda tsawar haiwa da jalala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni, sai ya ce ma ja bika alaka hajatun, me zo da kai, kana da wata buƙata ne? Yace sai na ce eh ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to ka samo sadaki. Bai faɗi buƙatar ba, kawai aka ce je ka samo sadaki, kana da abin da za ka halatta maka ita ta zama matarka? Ya ce ai babu ya Rasulullah. Ya ce ina aina durƙukal hudamiya, ina silkenka wanda ake ce mishi wato aka sa masa hudami, wanda wato yana karya takobi ne in an tsara shi, ina yake? Zababben dir'u ne. A wata riwaya kuma sa suka yi su Sa'ad bin Mu'adh sa suka yi kace kana neman aurenta. To da yazo manzo Allah ya ce kana da buƙata? Ya ce eh. Ya ce me buƙata ka? Ya ce ina neman aure wajen Allah, wajen ka kuma ya Rasulullah, Nana na Fadima. Sai manzo Allah ya ce to, sai ya ce masa masha Allah, shikenan kawai. Sai ya shiru, bai ƙara cewa komai ba. Sai na Ali sai ya tashi, da ya dawo sai ya samu Sa'ad bin Mu'adh. Sai suka ce ya aka yi? Suka ce na je abin mai manzo Allah ya ce.
Sai ce ya ce dai kawai masha Allah, daga nan bai kuma cewa kuma ce ai shikenan, ai an baka. Ya ce a'a, manzo Allah bai ce haka ba, ta yi kawai masha Allah. Wasu suka ce wallahi an baka, tashi ka koma ka je ka ce yaushe za a yi auren. Ya ce kai, kalimatun ashaddu min al-ula. Ha ba ya kuke irin wannan zance, wannan kalma ai ta fi ta ɗazun, ta fi ta ɗazun tsauri, ya za ku ce haka? Ya ce ba su gushe ba suna matsa mun, suka takura mun. Ya ce sai da na tashi na koma, ina zuwa ya ce ya Rasulullah, wai yaushe za a yi? Sai ya ce allailata insha Allah, a daren yau za a yi auren in Allah ya so. Je ka samu sadaki. Shine je sai da silken nan wajen sai na Uthman dan Affan, Allah ya kara mishi yadda, ya siya dirhami 400. Sai kuma da ya gaya mishi cewar to kaji dalilin da yasa zan siya, gashi gashi gashi, sai ya ce to ga dirhami 80 a ƙara a kai. To dirhami 480 ɗin ya kai miliyan 3 da wani abu ne yanzu. Yawwa, dan dirhami 200, dirhami 200 shine miliyan 1.600 ko dirhami 200. To dirhami 400 kaga miliyan 3 da wani abu. To kuma dirhami 80 can shi kuma kaga ya doshi miliyan 1, kaga wajen miliyan 4 da wani abu a darajar mu, a kuɗin mu na naira na yanzu. To saboda haka sai ya siya ya bashi. To yanzu su 'yan Shi'a da suke zagin sai na Uthman, Allah kara mishi yadda, ba san auren shi wannan gudunmuwar ya siyi silken ba da wannan gudunmuwar ta auren sai na Ali da sai ya faɗiwa ba. Wannan ai shi dan cinye kurun malam. Eh, to magana da muke anan da shehu yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'ata haibatan wa jalalan, ka tara kwarjini da jalala. Abinda aka tabbatar, kowaye kai, tun da kan sai na Abubakar zuwa ƙasa a sahabbai, kowaye kai, in manzo Allah ya maka ba zata, wallahi sai ka kama makyarkyata. Marra'ahu badihatan habu. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shigo maka, ko wato ka gan shi kawai ba shiri malam, to kawai sai ka kama makyarkyata malam. Daga nesa in ka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyau zai ja ka malam. Shine kyan fusga da kyan ijewa, shine jamala da jalala kenan. Sutural husni minhu bil husni fa ajab li jamalin lahul jamalu wiqahu, inji Imam al-Busiri. Yace an suturce kyan annabi da kyau. Kai mamakin wani kyau da aka, wanda kyau shi ya zamo tsaron kyan, da kyau aka tsare kyau, wato jamala da jalala kenan. In ka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nesa, sai ka ji kamar ka rungume shi, ka ruga da gudu ka runguma annabi sallallahu alaihi, amma kana zuwa kuma kwarjini da jalala sai ya hana ka iya hada ido da manzo Allah, kanka yana ƙasa malam. Shine bahiyun mahibun lam tu'ayinu muqulatun minan nasi illa shaffa ar-ru'b wal hubbu, in ji Alfazazi. Yace manzo Allah ga kyau ga kwarjini, ba wata ƙwayar idanuwa da za ta yi ido biyu da annabi sallallahu alaihi wasallam face abu biyu ya haɗu da ita a take, ga tsoro ga soyayya. Eh, shi yasa Sayyidina Irbadu bin Sariya yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wa'azi, wa'azi wato wanda ya isa mutuka, wanda idanuwa suka zubar da hawaye da abu. Yace in ka kalli sahabbai kamar tsuntsaye ne a kansu suna so su kama shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dabi. A Amr ibn al-As, Allah ya kara mishi yadda, yace in ka tambaye ni in sifanta kan maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zan iya ba. Hadisin Muslim. Yace wallahi ba zan iya ba. Yace babu ɗaya cikin mu da yake iya ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kwarjini malam. To ai Annabi Yusuf an bashi tsurar jamala, an bashi kyan fusga, amma ba a bashi kyau na ijiwa ba. Shi yasa shi Annabi Yusuf da zaka hange shi daga nesa sai ka ce kai, wannan wallahi saboda kyansa bari in je in rungume shi. To in ka je sai ka rungume shi. Amma shi manzo Allah sallallahu in ka je ne mutum kana zuwa kuma sai kwarjini da haiba jalala kenan sai ta tare ka. To shine shehu nan yake gaya manzo Allah a gaban annabi, yake gaya masa wannan cewa jama'ata wajudan haibatan wa jalala, ya Rasulullah, ka tara kwarjini, ka tara jalala, sannan ga baiwa kuma. Wa absartu min za bahajatan, na hangi kai, na hangi kyau min za daga wannan. Shehu ya ce jamaluka unsu, ya Rasulallah, kyawunka ɗebe kewa ne, haibatun kwarjini ne, wa muhabbatun kuma soyayya ne. Fa anta atammul mursalina kamala, A wajen cika ya Rasulallah, kai ne mafi cikar manzannin Allah gaba ɗaya. To tunda Shehu ya faɗi almursalina, to ba sai ya faɗi shaura ya ta lissafi ba, domin waƙa ake yi ba zance ake na zuba ba. Tunda aka ce fa anta atammul mursalina, to magana ta ƙare. Mulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ba Allah ya ƙara mishi yadda, aka yi mishi wasu tambayoyi. Shehu Alharazimi Barrada ya tambaye shi, ya ce, ya Shehu, me ingancin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il, malaman al'umma ta kamar annabawan bani Isra'il ne, me ingancin wannan hadisin? Shehu Tijjani ya ce laisa bi hadisin, wannan ba hadisi ba ne. Shehu kenan, duk hadisi sun san shi, ana faɗa ya ce ba hadisi ba ne, amma zai ce nassa alaihi Suyudi fi ad-durar al-muntathira fil ahadith al-mushtahira. Littafi ne na Suyudi. Shehu Tijjani ce ba ni na faɗa ba, Imamu Suyuti ya faɗa, ka je ka duba littafin ad-durar al-muntathira fil ahadith al-mushtahira, ya faɗa hadisin ba hadisi ba ne. Tace me maganar, me ingancin maganar wato Abu Yazid al-Bastami ko Abu al-Abbas al-Mursi da ya ce khudna bahran waqafatil anbiya bi sahili, mun kutsa kogin da annabawa suka tsaya a gacinsa? Me yake nufi da wannan magana? Shehu Tijani ce ba maganar Abul Abbas al-Mursi ba ce, maganar Abu Yazid al-Bastami ce. Yace kuma yadda zancen yake, ilam annal aslal asila allazi la mahida anhu. Shehu Tijjani ce asali tabbatacce wanda babu mabauɗa a cikinsa, annal ladhi fi martabatihi sallallahu alaihi wasallam min al anwari wat tajalliyati wal ma'arifi wal asrari, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa martaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na tajalliyatu da asraru da ma'arifu da anwaru, abin da Allah ya manzo Allah sai ce to la madma fi darkihi li ahadin min ulil azmi min ar-rusul. Mursalan nan ƙwaya huɗu wanda suke ulul azmi guda huɗu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ba su da matsan mata wajen riskarsa. Abinda Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan ulul azmi din ko kwaɗayin abun ba sa yi, domin sun san ba za su riski abun ba. Sai Shehu Tijjani ce abin da kuma aka yi wa ulul azmi min rusul ƙwaya huɗu ɗin nan, su kuma mursalai 313 ba su da matsan mata cikin riskarsa. Abinda Allah ya wa mursalai 313, su kuma annabawa 1,020,000 ka cire wancan 313 a ciki, su kuma ba su da matsan mata cikin riskar wannan. Sai ce abin da kuma Allah ya yi wa annabawa, to su kuma a ɗaɗabu, wato hulafa wallahi fil ardi kenan, halifofin Allah a ban ƙasa, al-qudubul fardul jami'i na kowane zamani, to su kuma ba su da matsan mata cikin riskar wannan. Abinda aka yi wa su kuma a gawasu ba, wato siddiƙai, umumi siddiƙina, ba su da matsan mata cikin riskar wannan. To wannan shine tsari. To nan da Shehu Ibrahim ya ce fa anta atammul mursalina, kai ne mafi cikar manzanni. To Shehu ba sai ya zo ne maka lissafin annabawa da waye da waye ba, domin mursalina ɗin nan sun fi annabawa gaba suke da annabawa. To shikenan an maka zancen mursalina, to ba sai ya zo ya ce maka annaba ko mala'iku da halitta Allah da waye da waye. Nan Shehu ya gaya maka annabi Muhammad ya fi kowa cika a halitta Allah, shine kawai. To akallahu wal baraya warau. Sai Shehu ya ce wa kulluhum, dukkanin annabawa, hazal makarima, sun taro girma da darajoji. Kaji yadda Shehu yake yabo. Saboda haka kullum in mun ga irin wannan gabar sai mu ce a hirɗin mawaƙan zamani, wanda in sun tashi yin waƙa suna wulaƙanta darajar annabawa. To in ka wulaƙanta darajar annabawa, ka wulaƙanta annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ka kanka ka wulaƙanta, kai ka wulaƙanta. Saboda duk mukamin na nubuwa, wai mukamin waye ne? Mukamin annabi Muhammad ne, ai shine annabi. Shauran duka annabawa duka sun samu annabtan ne saboda shi. Wa min ayihi ayun nabiyina qablahu bihi nala kullul anbiya'i manalahu. Duk wani annabi ya samu annabta ne saboda annabi, saboda sai da aka rantsar da shi cewar zaka yaddan annabi ya zo a zamaninka a kwanta annabta ka zama cikin muminai na masu ba da gaskiya da shi, masu taimakonsa.
Wa idza kaza Allahu mithaqan nabiyina ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum shahidina. Inda wani da yawa ayar wata fassara, to mu mun ajiye, mun ɗau fassara Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda, mun ɗau tasa tarjamanul Qur'ani. Abin da ya fassara ayar ya ce ma ba'athallahu min nabiyyin adama faman ba'adahu illa akaza Allahu alaihi al-ahda fi Muhammadin sallallahu alaihi in bu'itha wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansuranna. Saboda haka je ka ɗau fassarar shauran kowa, mun dauta Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda. Yace Allah bai taba aiko wani annabi ba face ya riƙe alkawari a gare shi cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɗaya bayan ɗaya annabawan nan. Abu Dharr al-Ghifari, hadisin Imam Muhammad cikin Musnadu, shi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kam adadul anbiya'i, wai nawa ne adadin annabawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su 100,000 ne da 24,000. Yace mursalai nawa ne a ciki? Yace 313. Hadisin Imam Muhammad bin Hanbal. To wayannan annabawan 100,000 da 24,000, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi da, ya ce babu wanda aka naɗa annabi sai da aka rantsar da shi kan haka. Cewar da za a baka annabta, an annabi ya zo za ka aje annabtar ka zama ka bada gaskiya da shi, ka zama cikin mataimakansa, sai ya yadda da haka. A qarartum wa akastum ala zalikum isri, kun tabbatar da haka, kun riki isuru nawa akan haka. Al isru shine al ahadul galizu, alƙawari mai ƙarfi, kun riƙa akan haka. Suka ce a qararna, mun tabbatar. A qarartum wa akastum, suka ce a qararna, mun tabbatar. Allah ya ce to ku shaida, ni ma shaida ni tare da ku. Abinda aka yi kenan. To dan haka Shehu sai ya ce wa kulluhum hadhal makarima, dukkan annabawa sun samu daraja, wal ula, sun samu ɗaukaka. To muƙamin su muƙamin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka a daina wulaƙanta annabawa dan za a yabi annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum sai ya fita daga musulunci bai sani ba. Ka ba su girma kamar yadda shi a wani gun shi ce wa kulluhum menene, wa hum kulluhum gurrun saratun ajillatu, zai ce ma kabni Abdullahi inda dawa'ibi. Dukkaninsu wato shugabanni ne masu daraja, amma fa babu kamar dan Abdullahi annabi Muhammadu a cikinsu. In aka haɗu a cikinsu babu kamar annabi Muhammadu. Sai fa Musa wa Ibrahim ma'a najli Maryamin a baya ko lahum rutubatun wal kullu amrun li khaibi walakin namal muqtaru arba'u mansiba aminhum manalul aqdamin al gadari. Kaga annabi Musa, kaga annabi Ibrahim, kaga dan Maryam annabi Isa kenan. Kai, wayannan suna da daraja a gurin Allah, kuma kowannen su in kai kamu da kafa da shi wurin Allah, to duk abin da kake tsoro zaka aminta da isar wannan annabi, ko annabi Musa ko annabi Ibrahim ko annabi Isa. Duk wanda kai kamun kafa da shi gun Allah kana neman ya amintar da kai daga dukkan tsoro duniya da lahira, Shehu ya ce sun isa a gun Allah, Allah ya amintar da kai. Sai ya ce amma walakin na mal muktaru istidraki kenan, amma al-mukhtaru abun zaɓin Allah arfa'u mansiba, shine mafi ɗaukakar daraja. Kuma su ɗin da nace suna da daraja, suna da matsayi, wa minhum manalu aqdami al, su ma ɗin daga gunsu suka samu darajar ai. To tun da darajar daga gunsu suka samu, to ai kawai sai ka kai kamun kafa da shi alaihi salatu wassalam gurin Allah shike na buƙata. Amma duka masu alfarma ne. Shi annabi Isa Allah ya ce wa wajihan fid dunya wal akhirah. Sannan annabi Musa Allah ya ce wa kana inda Allah wajiha, alfarma ne a gurin Allah. Shi ko annabi Ibrahim badadi Allah ya riƙe shi, badadi Allah ya riƙe shi. Kaga kowanne yana da matsayi a gurin Allah. To shehu abin da yake a nan a harkar larabci, shi malaman larabci suke cewa attanas, tanasi ne yake yi, amma fa a tsakanin baitocinsa, ba baitin wani da wani ba. Can da ya ce wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kabni Abdullahi inda dawaibi, wannan baitin yayi daidai da fa Musa wa Ibrahim ma anajli Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnun li khaibi walakin nawal mukhtaru arfa'u mansiba. Sannan wannan baitin shi kuma yayi daidai da wannan wa kulluhum hadhal makarim wal ula, sai ce wa ma kan imamil hashimi hisala. Dukkan annabawa, dukkan manzanni sun taro daraja da ɗaukaka, sun taro ula ɗaukaka, amma fa ma kan imamil hashimi hisala, amma fa babu kamar al-imam Alhashimi ba hashimin dangi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen tadodi, to fa babu kamar sa alaihi salatu wasallam. Duk da na faɗa muku wannan suna daraja, amma babu kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To in za ka yabo na Hausa, ka yi yabo irin haka, ka ba wa annabawa daraja, ka ba su daraja, sai ka ce amma fa annabi Muhammad yana gaban su. To wai su annabawa ai da su ake sanin darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba yadda Allah ya faɗi darajarsu, ya faɗi martabarsu, sai kuma ka ga to kuma a tare da haka sai ya ce annabi Muhammadu kuma gaba da su yake sallallahu alaihi wasallam. To ai kaga ta haka zaka san darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya ce Muhammadu alaihi salatu wassalam, ya annabi Muhammadu, nan akwai takadirin ya unnida'i tunda a halar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya khairal anami, ya fiyayyen talikai, wasilati ma'ana ya tsani na zuwa ga Allah, habaka ilahi ma ya futu makala, abun bauta ta Allah kenan tabaraka wa ta'ala ya maka baiwar da abun da ya fi ƙarfin baki ya iya faɗa, abin da ya fi ƙarfin a rubuta wata makala, a faɗi wani zance a ce ga baki ya faɗi iya darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Wannan Shehu yana wa manzo Allah muhadaba ne, ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da khairal anami, fiyayyen talikai. Sai wani ya ce a ai an taba cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fiyayyen talikai, sai ya ce ai Ibrahimu ne, ya za a yi da wannan da wannan. Wani sahabi ya kalli manzo Allah sai ya ce ya khairal bari, ya ce ya fiyayyen talikai, manzo Allah ya ce ai Annabi Ibrahim ne, zaka Ibrahim, ai Annabi Ibrahim ne. To nan kuma Shehu ya ce da manzo Allah fiyayyen talikai, can kuma an ce da manzo Allah fiyayyen talikai ya ce Ibrahimu ne. To yadda zancen yake, su malamai suka yi ta magana, sai tawaru'u ne, wasu ce ka wai ba a sanar da manzo Allah ba sannan ya fi Annabi Ibrahim. Wannan duka alƙali ya kai ce wannan zance abin musu. To ya abin yake? Wato khairul bariyati da manzo Allah ya ce Ibrahim din ne, shine Annabi Ibrahim din ne. Malaman ishara sai su ga to ai Annabi Ibrahim din da shi da mukaminsa duka nawaye atu duk da mukaminsa, duk mukamin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, da albarka annabi ya samu wannan mukamin. In ba haka ba kuma fassarar abin tana tafiyar da manzo Allah ya Isra'i da Miraji. Wai waye ƙarshen taliki da manzo Allah ya rabu da shi, mutum da ya basharu da aka bari wanda daga shi bai ƙara haɗuwa da wani ba? Annabi Ibrahim ne, ko ba haka ba? Shi ne ƙarshe. In hadda ba ta ha'ince ni ba, a sama ta ɗaya annabi Adam ya haɗu da shi alayhi salatu wassalam. Da ya je sama ta biyu na ga ya haɗu da 'ya'yan khala ko annabi Isa da annabi Yahaya ibnai khala. A sama ta uku ya haɗu da annabi Yusufa. A sama ta huɗu ba ya haɗu da annabi Idris, wa rafa'anahu makanan aliyya. A sama ta biyar ya haɗu da Annabi Haruna ɗan uwan Annabi Musa. A sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa. To da aka je sama ta bakwai a Sidratul Muntaha, a wannan Baitul Ma'mur din wanda mala'iku 70,000 suke kewaya shi, tunda Allah ya samar da shi na farko ba za su dawo ba a tashi kiyama, wasu ne kullum 70,000 suke kewaya shi. Waye yake zaune a kujera ya jingina da wannan gidan? Annabi Ibrahim ne. Daga shi ka ƙara ji annabi ya ce maka ya haɗu da wani mutum? Ba a ƙara daga Annabi Ibrahim shi kenan. Ka kaga shi ne, kaga Annabi Ibrahim ya fitattal duk wannan ya wuce su gaba ɗaya. Shi kuma manzo Allah ba abin da ake cewa talikai ya wuce gurin, ya shiga gurin da kuma sai kuma to ai shine ai ya shiga gurin da kuma yaya ake sai dai yadda shehun ya faɗa da na fata da laduna kaifin fa innahu ta kasara an hadainikal jabarutu fa sirrun sarali sirri bi sirri wa da fa ma thamma illa al haqu was sirru la hutu. To kawai dai ka faɗi irin yadda shehun ya faɗa shikenan. Amma dai maganar ko me an bashi kawai sai Allah sai annabi. To kaga annabi ran da aka ce khairul bariyatu, to wannan mukamin nasa ake faɗa a nan. To Shehu radiyallahu anhu ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasilati, tsani na, wasilati tsani na. Ɗazu mun yi maganar ziyara.
Abinda ake cewa tsani wanda za ka yi kamun kafa da shi gurin Allah kan wani abu da kake nema Allah ya maka a duniya ko a lahira. To duk abin da Allah yake da shi wanda za a yi kamun kafa da shi zuwa gurin shi kan yayi wani abu, babu kamar Annabi Muhammadu. Komi duk abin da ka sani tuno, to Allah bai da abin da za ka tsanantu da shi gurinsa kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba aiki ake magana ba. Yan izala su da aiki suke tsani, sun ce Annabi bai isa a yi tawassuli da shi ba, har yau har gobe haka suke faɗa. A'udhu billahi. To aiki suke magana. Yanzu da Allah a musulunci mu yi tunani, akwai wani aiki a musulunci da ya kai na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kuwa? To akan ɗaga murya gaban manzo Allah, Allah ya ce zai rushe aikinsu. Ɗaga murya ba fasta ba aiwa annabi wani abu, ɗaga muryar su tafi ta manzo Allah sama, Allah ya ce zai rusa aikinsu saboda haka. Yanzu ka haɗa aiki da annabi, in kana da hankali daga jin wannan an ce za a rusa aikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar in suka ɗaga murya gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zai ruguza aikin. Yanzu kai a tunaninka aikinka gwala gwaji, har ka yi tunanin wani aikinka ya kai ya kai agunka ya fi annabi matsayi har da zaka ce zaka tawassuli da shi. Ga aikin sai na Bakar sai na Umar, original aiki malam, wanda Allah ya karɓi wannan aikin ba shakka, amma Allah ya ce zai rusa shi kan daga murya gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Haka Allah ya ce. Ina ba ta an fahimta, ka zama ala basirati. Sannan kaga Qur'ani kenan, to kaga sai a ce kitabu da sunna. To hadisin da Shaukani kansa ya tsaya duba hadisin nan cikin Tuhfatul Zakirina da kansa ya ce kai, ya ce wa fi hadhal hadisi jawazu tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al i'tiqadi anna al fa'ila huwa Allah. To da ma wa ya ce ba Allah ne mai yi ba, sai ka wani wahalar da kanka malam Shaukani. Makaho ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ayi mun addu'a ido na ya dawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu sai ka bayan ka'idar sai ka karanta wannan addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin, ya Muhammadu sallallahu alaihi inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqta. Ka karanta wannan. Bawan Allah makawo ya tafi je nafila raka'a biyu, da ya nafila raka'a biyu sai ya dawo. Da ya dawo ya biya wannan addu'a, take ido ya buɗe mana. Abinda addu'a ta kunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa cewa ya Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, ya ce wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadi, na fuskanto ka Allah da albarkacin annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ka dakace da ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake tabbatar mana koyau ka kira Annabi yana jin ka wallahi. Yace ya Muhammadu, ya Annabi Muhammadu, sai ka kira Annabi bayan ka ga Allah, Allah na taho da buƙata amma fa da babban bawanka Annabi Muhammadu na zo maka. Sai ka ce ya Annabi Muhammadu, na fuskanci Allah da kai cikin buƙata ta wannan dan a biya min. Haka addu'a ta kunsa. To da Allah masu maganar tawassuli tawassuli da Allah su daina wannan hadisin ya isa, ba wanda yake musun ingancinsa, har Albanin Albaniya. Da aka faɗi haka sai suka ce ai a raye ne za ka yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana rayuwa tare da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, to za ka yi tawassuli da shi. Amma yanzu da manzo Allah ya wafati ba a tawassuli da shi saboda ya yi wafati. Saboda su a gun su akwai bambanci tsakanin rayuwar da manzo Allah sallallahu yake yi tsakanin Sayyidina Abubakar da kuma tsiratuwar da manzo Allah ya yi zuwa makotakar ubangijinsa. To shikenan, kaga wannan su suka faɗa, ba hadisi ba aya, da haka sai tsagwaron son zuciya.
Ba annabi ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, ba Allah ne ya faɗa ba, su suka gano suka ce wai haka ne ake nufi. Hujjar su wai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, wai lokacin da ya kira babban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi musu sassan Allah muna kamun kafa da babban annabinka ka shayar da mu ruwa. Wai tun da ya yi tawassuli da Abbasu bai yi tawassuli da annabi, wai Sayyidina Umar yana nuna ba a yin tawassuli da annabi saboda ya yi wafati. Wannan ƙarya ne, shi Sayyidina Umar bai faɗa haka ba, su suka gano suka faɗa haka. To ita wannan addu'a ita ta ƙaryata su. A cikin addu'ar tawassuli ne ƙarara a ciki. Ka ce Allah ina roƙonka, ina fuskantowa zuwa gare ka da albarka annabinka annabi Muhammadu. Sai ka koma ka kira annabi sallallahu alaihi wasallam, ce to ya annabi sallallahu alaihi wasallam, gani ina ga Allah bukatuna, wai kamar dan manzo Allah ka ji ka sa baki. Ya Muhammadu, ni ya tawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda. Sai ka faɗa manzo Allah haka. To dan Allah wannan addu'a ta ƙunshi tawassuli a ciki. Sai kuma wani jimruwawa sai ya ce maka ai iya rayuwa annabi ne yi wa fati babu. To dan Allah me yasa da manzo Allah ya koya wa makahon nan addu'ar ya je yayi idan sai ya buɗe, bai ce da su to ku ne wa fati wannan addu'a ta yi isfaya a daina amfani da ita saboda ba a tawassuli da wanda ya wa fati? Me yasa annabi bai faɗa ba? Da Allah da manzo Allah ya yi shiru bai faɗa ba, me yake nufi? Sai kuma wani ɗan iska ya zo ya ce mu daina. In manzo Allah sallallahu alaihi ya buɗe ƙofa to fa sai dai ya kulle da kansa. Amma duk kasaitan malami ko sahabi bai sai kulle ba. In dai manzo Allah ya buɗe ƙofa, duk kasaitan malami ba zai kulle ta ba. To ya manzo Allah ya koya addu'a, addu'an nan ta ƙunshi tawassuli, sai kuma wani shedani ya zo ya ce maka a manzo Allah in yau fati a daina, shi kuma manzo Allah bai faɗa haka ba. Da hakan take yana koya mai zai ce wannan addu'ar a yi ta iya rayuwata, in ne fati a daina. To bai faɗa haka ba, yana nuna a ci gaba da yi kenan.
Ko kuma lokacin da ya idan ɗin da ya da ya buɗe sai ce
Sai ce to shikenan, inda haka ne da idan ya buɗe ya da sai ce to wannan addu'a daga yanzu kai kaɗai za ka yi, wani ya ƙara yi. Ga ta duk malaman hadisi sun rawaice ta cikin littattafan hadisi kuma ingantacciya ce. Har shi Shaukani ya ce kai wannan hadisin akwai halaccin yin tawassuli da annabi, abinda kawai zaka kudirce ba annabi ne zai baka abun ba, Allah ne zai baka. To hutar da kanka malam Shaukani, annabi shi yake raba abin da Allah yake da shi. Wallahu huwal mu'di wa ana al-qasim, haka ya ce hadisin Bukhari. Allah shi yake bayarwa, rabon ma ni nake yi. Malam Shaukani, a Qur'ani ma Allah ya ce bayan Allah ya wadata ku manzansa ya wadata ku. Ko an agana humullahu sai ce wa rasuluhu. A'a, Jibrilu ma zuwa yake ce zan miki baiwar ɗa, ko ta ya Allah zai mata baiwar ɗa? Inna ma ana rasulu rabbiki, sai ce mi li ahaba laki, ko li yahaba, ko Allah ya ce ya baki li ahaba laki gulaman zakiya, ni dan aiken ubangijinki ne, na zo zan miki baiwar ɗa mai kwanya, in ji Jibrilu. Ya ga wutar da kanka. Jibrilu ma ya ce zai ba da ɗa, kuma dai ɗa dai Allah ne yake bayarwa ko? Su dole a dawo fa majazi da haƙiƙa, dole ne ko an ƙi ko an so. In ba haka ba alloli su yi yawa. A to in aka ce dole wani abin da Allah yake yi, wani in ya ce yana yi an kafirta, to ya za ka yi nan? Jibril ya ce zai ba wa Nana Maryamu ɗa, ba Allah zai baki ba. A'a, na zo ne nan Allah ne ya turo ni, zan miki baiwa ɗa, ba zai miki Allah baiwa ɗa ba. Qur'ani ne kuma ya faɗa shi, kuma Qur'ani mutawatiri ne, ba ya Allah labu wani ruwaya wace ce hadisin yana da rauni ko da aya ce mutawatira. Li ahaba laki gulaman zakiya. In ka ce zaka raba Allah da annabi, kai ne zaka rabu. Domin shi Allah mun ji har alamiri ɗaya ya haɗa su, shi da annabin duk alamiri ɗaya. Annabi ya yi aiki, Allah ya ce shi ya yi. To ya za ka yi? Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. Aka gaisa da annabi, Allah ya ce ba da annabi aka gaisa ba, da ni aka gaisa. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Ko ba aya bace ko hadisi ne? Aya ce ai. Yadullahi fawqa aydihim. Kana wani tauhidi tauhidi, sai kayi tauhidi, sai kayi tauhidi, kana ta wani kyankyami kyankyami, an ce annabi yana da daraja kaza, yana da daraja kaza. Allah baje ka zai yi ya ruguza ka, wallahi tallahi malam. To shine nan wasilati, tsani na zuwa Ubangiji. Sai ce Ubangijinka Allah ya baka abin da ya fi ƙarfin baki ya iya faɗa.
Falaisa ushairal ushri ma fi sa'ibi. Nan ma akwai tanasi. Abin da aka rubuta a takarda, to a ɗau a kasa abin da Allah ya maka 10, a ɗau ɗayan a kasa shi 10, shi ma kashi ɗayan a ƙara ɗauka a kasa shi 10. To kowannen ɗaya cikin goma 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 ko shi ba a gama faɗa ba. Duk abin da aka rubuta na daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya ce ba a faɗi ɗaya bisa ushirin ushiri ba, duk abin da aka rubuta. Da haka Allah ya riga ya maka baiwar da wato ya fi ƙarfin baki ya iya faɗarta. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, amma ba shi annabi ba a kamanta shi da wani mutum. Wanda duk yana ba zai kamanta annabi da wani mutum kazagar sabbihi, ka ce wawa ne shi. Shine sabbihi, ka ce wawa ne shi. Sai Shehu ya ce wa anta wahabtal bida wasuda ya Rasulallah alaika salatu wassalam, kai kai wa farare baiwa, kai kai wa baƙaƙe baiwa. To ko me Shehu yake nufi da farare da baƙaƙe din? Allahu alam. Fararen fata da baƙaƙen fata shine a ƙarabu kenan a cikin mutane. Ko bi da wasu da mutum da aljan, ko kuwa bi da wasu da ɗin musulmi kenan da kafirai. Yau mata bayaddu wujuhun wata suwaddu wujuhun fa ammal ladina suwaddat wujuhum, duk ya hatamil. To abin da shi yake nufi da bi da su da sai Shehu din, amma dai zai iya yiwa bi da wasu da farar fata da baƙar fata, ko kuma bi da wasu da mutum da aljan. Annabi yana bu'istu ilal ahmar wal aswadi, malamai su fasara ce mutum da aljan. Kai ka bawa mutum, kai ka bawa aljan baiwa, ko kuma kai ka bawa musulmi baiwa, kai ka bawa kafirai baiwa. Wani baitin da na cewa yana fassara ce yudil a ɗaya biyu munahu wa yusrahu, yana yin baiwa da dama da hagu, nan ya ba da jamala, nan ya ba da jalala. Allah ya sa ya ba mu jamala. Yawwa, in ka ji jalala ya ce wane wuta, wane wuta, to ko kiyama aka tashi ba mai tada zancen. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine Shehu ya ce kai kai wa farare baiwa, kai kai wa baƙaƙe baiwa. Sai ne ce ka ji mushriki, ka ji shirka, ka ji fa Allah shine Wahabu, shine mai baiwa. To Jibrilu ma ya ce wa kansa shi ma mai baiwa ne, ko ba haka ba? Sai wani ya ce to wai me yasa yake lamirin muhadaba? Annabi sallallahu alaihi wasallam fati ya zo yana cewa wa anta, wa anta, wa anta. To kai ma me yasa an kana tahiyya kake cewa assalamu alayka ayyuhan nabi? Sai ka ce assalamu alaihi. Ko assalamu, kana daga nan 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 lungun markas, kana zaune a nan, za ka yi tahiyya, ca za ka yi assalamu alaika. Shi ko a larabci alaika ɗin nan damiri ne mukhadabi, abokin zance wanda ga ka gashi, shine sai ka ce alaika. Alaihi kuma ga'ibi kenan wanda baya nan. To tahiyyan nan duka musulmi assalamu alaika muke cewa, kaga ga mu ga annabi kenan. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma dai tahiyyar nan musulunci ya koya ta, annabi ya koya ta. Lokacin da sahabbai mai suke cewa an suka zo tahiyya ya ce assalamu ala Abubakar, assalamu ala Umara, assalamu ala Usmana. Ya kai ta tuno wasu abokanan ka, ya kai ta faɗa. Manzo Allah ya ce musu kunga, inna Allah huwa salamu, Allah ba shine salamun nan. In kun tashi in ku ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi, sai ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Shikenan kun huta. Aminci ya tabbata gare mu, aminci ya tabbata bisa bayin Allah na gari. To duk inda bawan Allah na gari yake, a sama yake ko a ƙasa yake, ta same shi. Bayan kun zo kuna ta lissafi ba. Manzo Allah ya koya sahabbai haka. To a me yasa ake cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu? Ake yi da zamirin muhadaba. Kuma in annabi baya ji, to me fa'ida yi kenan? Wanda kake wa gaisuwa baya jin ka, me fa'ida? Babu. Yana jin mu, alayhi salatu wassalam, yana jin mu, yana ganin mu mala. Wanda bai san annabi ba shi ne yake ganin cewar ai gashi gashi, ai gashi gashi. Amma duk da kaji ana cewa assalamu alaika ɗin nan, bai ce ne wa fati ku koma cewa assalamu alaihi ba. To zancen haka yake duk inda kake. To ba dan tsiya ba ma, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wanda Allah ne saman sa kur, kai ka zo ana faɗar darajarsa kana jin wani kai kai, an wuce gona da iyaka, an yi guluwi, an yi kaza.
To ina ma aka san gonar balle a wuce iyakar?
Ba ma gonka.
Ba a zo ba balle a zo a wuce, ba a zo ma gonar ba balle a wuce iyaka. Ganin ta ma ba a yi ba malam. Me aka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa yan uwa da a lura da abin da bayan Allah suka dora maka yana sufanci ɗin nan da ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi duka shine abin da yake cikin kitabu da sunna. Ko yau zaka roki Annabi abu ba kai shirka ba. A addinin Izala ne da Wahabiyanci kai shirka in ka ce ya Rasulullah kamun lamuni harkoki sun abun nan, wai wai wai, ka fita daga musulunci wallahi, ka ko in ce ka fita daga addinin su, ka fita daga addinin su wallahi, sun kore ka a wannan rana. Ka ce wai manzo Allah ya Rasulullah harkoki sun rincabe a ka ɗauki, a ai ka fita daga musulunci. To amma sai mu ji manzo Allah shi a gabansa wani yana roƙonsa, amma manzo Allah bai ce ka fita daga musulunci ba. Kaga daga nan muka gane daga ƙungiyar suka fita, amma ba daga musulunci ba. Musulunci kana nan daren malam. Hadisin Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana masa hidima ranai aka yi hidima qiyamul layl malam, baya yin bacci idan manzon Allah zai abun nan, yana riƙe da tallawar buta ta manzon Allah, baya bacci wai dan kan manzon Allah ya kira shi yana bacci. Shi yana ganin in aka kira shi bai ji ba ya muna da ladabi, sai ya hakura da bacci. Da haka da manzon Allah ya kira shi sai ya amsa, da ya kira shi sai ya amsa. Tun kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karimi ne. Kawai sai aka kalle shi aka ce kai Rabi'atu salni, Rabi'atu roƙanni da abin da kake so. To ya ce ai su a gunsu in manzo Allah yana nan zaka roƙi manzo Allah doki ko gida ko gona ko wani abu dai, su a gunsu wannan. Amma abin da Allah ne zai bayar, to in ka roƙi Annabi ka yi shirka. To bara mu ji shi Rabi'atu doki ya roƙa ko gida ya roƙa ko fili ko gona ita ya roƙa, kuma mai manzo Allah ya ce masa? Manzo Allah dai sallallahu alaihi ya ce masa salli. Hadisin Ahmad ibn Hanbali ne, hadisin Bukhari shi ta yi sal roƙi. To abin da ya ce sai ya ce as'aluka, ba as'alullah ba. An ji da kyau? As'aluka ya Rasulullah, ina roƙonka, ba ina roƙon Allah ba. Sai bari mu ji gida ya ce, sai ce murafaqataka fil jannati, ina roƙon in zama abokinka a aljanna. Kaji shi duk duniya ya tsallake ta, kiyaman ma kaf ya tsallake ta, aljannan ma kaf ya tsallake ta. Sai ya ce murafaqar Annabi, ba aljanna yake so ba, a inda Annabi yake nan yake so kawai, ya zama yana biye da Annabi duk inda Annabi yake. Shi abin da ya roƙa kenan. Bari mu ji manzo Allah ya ce masa yayi shirka? Bai faɗa ba. Sai ya ce masa awa gaira zalika, kai Rabi'atu roƙi wani abu ba wannan ba, roƙi wani abu ba wannan ba. Rabi'atu ya ƙure kenan. Sai ya ce huwa zaka ya Rasulullah, aini kuma ba ni da wani abu ba wannan ba, ba ni da wani abu ba wannan ba, annan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce shikenan, fa inni ala nafsika bi kasarati sujudi. An bashi amma an sa masa sharadi, an baka amma ka taimaka min da yawan yin nafila. To shine zaka ji shi yana cewa analu ada'an me lam yakun bi shara'i. Ya Rasula, ai mun baiwa in samu baiwa, amma ka a samu sharadi, aban kawai, aban kawai ba sharadi. Ba ya Rasula, analu ada'an lam yakun bi shara'i. Kaga Umar Buti da aka yi mishi baiwa ta ma'arifa da waye da ɗaukaka da kudubaniya duk da ya samu, sai aka ce masa za ka samu abin da kake so malam tu khalidul muluka, muddin baka yi mu'amala da sarakuna ba. Kaga an samu sharadi. Kaga Umar Rubuti ba shi ba zuwa gidan gwamnati, ko fada ko waye, ka je gidan gwamnati ana taron adda a ya lamari ya ruguje. Kaga ai da tsauri. To kaga shi an bashi baiwa aka ce amma ba kai ba mu'amala da sarakuna. To yanzu a ce an baka abu kaza amma ba kai ba shiga bila, ba kai ba shiga yaki, sunan gidan gwamnatin Kano ne, ba kai ba zuwa gidan gwamnatin Kano. Gamman House ko yawa Gamman House.
To duk wani taron addu'a da aka kawo da ambula ana raba, an je ambula ba kai ba zuwa, in ka je kuma ta faɗi. To shine shi ya ce ni analu a da allam ya kun bi shara'i, ni ai mun baiwa amma ka a samun sharadi. Ai ko sai eh.
Da ake masu kuɗi a cikin su ci nama.
Yawwa, kamar yadda yanzu likitoci ya ce, Allah ya kiyaye wa Allah ya ba mu lafiya, sai a ce wai kakka ci nama ko eh ga nan ba cin nama, ba cin waye, ba cin waye, kaga an sa ba sharadi, ga kuma kuɗi an bayar. To shehu ya ce in samu abin da nake so ba sharadi. Haka ko aka yi masa, an ba shi ba sharadi. Shi sarki ma, shi shehu ma duk inda ya je sarakuna ne suke saukarsa, ko sarki ko shugaban ƙasa, haka su ne. Duk inda ya je kadimuka mallikul muluka wa amra, haka dimuka makadumul muluki amira. Duk inda ya je sai sarakuna, sai shugabannin ƙasa, sai gwamnoni. Me yasa? Saboda ya faifaye cikin san annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhabba annabi ta samu, duk wannan kin cin kazar ai duk ba a yi. Da za a ci wai tuwo ma waliyan bayan za a ci tuwo da miya an zuba toka, wai duk da kan nafsu ta ji daɗi saboda ta kashifi. Allah ya a ce wai a zuba toka a ciki ka a ji daɗi, eh ba za a yi ba. To shehu duka wannan malam gezina ta wannan lokaci ita shehu yake sa. Kuma ga shehu na Rolls Royce yake hawa, mota Rolls Royce ta wannan lokacin ita yake hawa, ya taɓa alkyabba. An kaga hoto nasa radiyallahu anhu sai ka gani kamar a wannan zamanin aka yi shi, ba wani bambanci, ga sunan. Sau da aka komai aka wasu amai radiyallahu anhu. Duk yawo kuma da zai jirgi zai hau, a hau jirgi a zaga. Ujamjum fil ajwa'i dauran wataratan ajubul fayafi fadfadan fadfadan summa fadfadu. Haka shi ya ce ujamjum fil ajwa'i dauran wata, ina kan sararin samaniya malam, na ɗiwauce saboda zan ziyarci annabi, na ma rasa me zan ci. Eh da haka jirgi yake hawa, komai aka yi sani malam, a ci a sha a yi ado radiyallahu anhu. Dan me? Bi fadli ilahin nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiya. Eh da aka takashubi mazhaba ce ta da shi, duk da ke shehu ya iya roƙo, ya iya wato tamalluki, ya iya fadanci duka. In ya ce aban aban, to ka san akwai in za a ba wali kyauta sai a jefo imtihani, sai ka ga sai an sako wani imtihani, an gasa ka wali, an gasa ka, daga nan kuma ashe wata daraja za ka hau, amma bai ka ɗanɗana sai ka hau wannan darajar. To shehu in zai roƙa ka ji ya ce mu'afa, to ni a bani ba ka amin imtihani, a ban kawai kuma in zauna lafiya kalau. Eh shehu shi ya san haka, kai baka za ka ba balle ka roƙa, kana ta roƙo ka samu matsayi kaza, ka samu mukami kaza, baka ce ka baka, sai a turmo ma wani imtihani malam, ka kaɗu ka kaɗu ka kaɗu har ka ce mate nasarullah, ka daku ka daku sosai, sannan ya an cakuɗa ka gaba ɗaya an maka wani mukalafatu, sannan wani ya ɗora ka a mukamin. To ai baka roƙa ba. Shi shehu in ya roƙa ya roƙa sai ya ce mu'afa. To ni yawwa lam yakun bi shara'i, a ban wannan mukami amma fa lami lafiya, ba sai an wani imtihani ba, domin Allah kana da ikon kai mun haka, to ai mun kuma ka a sa mun sharadi radiyallahu anhu. To shine sai ya ce kaiwa faru-faru baiwa, kaiwa baƙar fata baiwa, to fanta ha ilaika khadimu, ga wannan hadimi ya nufo ka ya Rasulallah. Rama minka manala, rama manala yana nufin ya samu baye-baye minka daga gurinka. Ya ce wa a anika khairal alamina wasilati, wa a anika wa aqsuduka, ina nufato ka khairal alamin. Akwai takadiri na yaqun nida'i, kaga munada mudafun kenan, ya khairal alamin ya fiye yanta da kai, wasilati ya wanda yake tsani na a gurin Allah, munili lawalan wanda shine zai mun baye baye ladal yawmir rahibi, katarnin wuni wanda yake mai kwarjini, mai firgici, mai razani, ranar alkiyama kenan. Ranar alkiyama ya rasulullah kai ne zaka yi mun baiwa, kai ne duk kai ne zaka mun. Ah, sai wani ya ce ai kaji su ba wannan duk fashirka muke wallahi al'azim. Wannan duk abin ka ce wa manzo Allah zai maka bayan kiyama. To bari ku ji yan uwa inda za ku san mu tafiyar mu ta sufa ita ce ta ahlus sunna. Waccan tafiyar ta ahlul me za mu ce sunna ko? Eh, amma sunna dai to ta mu kenan, amma sunna to wannan kuma ita ce waccan. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Akwai wasu mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Yana faɗa sai Ukashatu bin Mihsanin, ko Ukashatu da takfibi, amma da tadhifin shi yafi. Sai ya ce, ya Rasulallah, ud'ullaha an yaj'alani minhum. Ya Rasulallah, roƙi Allah ya sa ni cikin mutum 70,000 ɗin da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. To bari mu ji yadda za ku san yawmin rahibi ɗin annabi ne yake baye baye, ba ma yawmin rahibi ba, a yau ɗin ma shi yake yi. Sai manzo Allah bai ce Allah ina roƙonka ka sanya Ukashatu a ciki ba. Ya faɗa haka? Me yace? Anta minhum. Haka kawai yace masa. Shi Ukasha yayi haƙiƙa, yau yayi shari'a kai, eh, yayi shari'a. Ud'ullah, ƙwarai ko yayi shari'a. Ud'ullah an yaj'alani minhum, ka roƙi Allah ya sa da ciki. Manzo Allah bai ce Allah ka sanya Ukasha cikin su ba, sai ya ce anta minhum, kana ciki. Shikenan kawai, ba sai an to kayan Allah na annabi ne yayi. Shikenan ce anta minhum, kana ciki, an bashi. To shine shi yake cewa ran kiyama ya Rasulullah kai za ka yi mun baye baye. To Allah ka je gun sa ran kiyama. Annabawa ma sun ki zuwa, kana wata magana sha sha sha. A bakka da Allah mana ran kiyama ya sa ka a wuta. Yayi tajalli da muntaqimin ya akramal khalqi mali man aluzu bi siwaka inda hulul hadis am walan yadiqa rasulullahi jahuka bi idhil karimu tahalla bismi muntaqimi ko tajalla bismi muntaqimi. Karimu yayi tajalli da sunansa na muntaqim a wannan ranar, azaba kurum, ba wata rahama ko kaɗan a ranar kiyama. Annabawa mai matsayi mai daraja irin ta Annabi Ibrahim an je gunsa ana neman ya je gun Allah ya sa baki a zo a yi hisabi, ya ce ba zai iya ba. Ya ce rabbi gadibal yawma gadaban lam yaghdab mithlahu, lam yaghdab qablahu mithlahu wala ba'dahu. Yace ku tafi, yau ba zan iya zuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka kirawo annabi, aka ce ku tafi, aka tafi gurin Annabi Musa. Da aka je gurin Annabi Musa ya aka yi? Aka je gurin Annabi Musa, a ɗan haƙuri da rabon mu karasa, muna dab da karasa. Aka je gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya aka yi? Ya ce shi ma yau Ubangiji ya yi fushin da wallahi ba zai iya dosarsa ba. Ku tafi gurin Nuhu abdan shakura kaza kaza. Farko annabi Adam ma aka fara zuwa, ya ce a tafi gurin Annabi Ibrahim, a tafi wajen annabi Nuhu, aka je wajen annabi, a tafi wajen Annabi Musa, aka zo gurin Annabi Musa, aka je annabi Isa. A riwayar ana zuwa gun annabi Isa, a wata riwaya bai ce kala ba, ta ku tafi gurin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kai mai cewa a bakka da Allah, kai ba za ka kamun aba da Allah ba, ma je kiyama Allah ya bakka da shi din a daidai wannan lokacin, mu ga yadda za a yi.
Sannan mu wuce in Allah.
In Allah ya tabaraka wa ta'ala tuni insha Allah muna tare da annabi a inuwa al'arshi insha Allah. Eh, idil karimu tajalla bismu muntaqimi malam. Kafiri yana cewa a zo a yi sabon bala'in da yake ciki a filin mashar, shi gwanda ya tafi wutar ma, saboda bai san wutar ba, wannan bala'in na wannan lokacin ya sani. Sai ya ce to aje wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa a fa a ce ya Rasulullah, a shafa'ata, a shafa'ata da muke yi a sallallahu alaihi kai ita za a faɗa. Muna roƙon ka ceto, muna mu da ma tun a nan duniya mun roƙa, ko manzo Allah ya amsa zai cece mu insha Allah. Muna roƙon ka ceto, muna roƙon ka ceto ya Rasulullah. Sai sallallahu sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne da ita, ni ne da ita, ni ne da ita. Sai tashi yana zuwa ya je ya faɗi gaban zati bi mahamidin hamidal ilaha atabi ha bi futuhihi la hifza la ta'liman Yusuf Nabhani. Yace ya je ya faɗi gaban zati ya yabi Allah da yaban da ba koya mai aka yi wannan ya biya bai ya haddace ba, a'a irin buɗe-buɗe da Allah yake wa annaba a lokacin aka yi wa manzo Allah buɗe-buɗen yi wa Allah kirarin nan, ya koɗa Allah, ya koɗa Allah, ya koɗa Allah. Take Allah ya canja daga muntakimu sai koma ra'uhu, sai koma rahimu, sai koma barru, mutum mai kirki, mai ra'afa, mai rahama, mai jin kai. Sunan nan na muntakimin manzo Allah ya canja wa Allah shi sai koma tajallin jalala. Manzo Allah ya canja wa Allah ya koma tajallin jamala. Kawai sai aka ce ya Muhammadu irfa'ara a saka wa qul yusma wa sal tuqda wa shafa'atu shaffa. Eh, ya annabi Muhammad, daga kanka i magana, yau za a saurare kai, za a saurara.
Ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Alayhi salatu wassalam. Ina sallar taka da kake tawassuli da ita, ta zo a yanzu mu gani. Ina sallar da za ka kama kafa da ita, zo ta kai ka gun Allah ka gani. Da wani duk wani aiki da kake takama da shi, da wani fika asuwaki da wani waye, ka zo duk wayannan a kiyaman mu ga yadda za a yi mala. Kana wani magana, ana magana wasilatul lahi uzma, annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kana da mutane bayan malam sha sha sha, saboda baka san kanka ba, baka san kadarin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ana magana Allah yana da bawan da ya wuce annabi ne? Kana da wani abu da za ka yi wa Allah da ya wuce kai wa annabi kyautai? To kaji dai nan da manzo Allah yake, Shehu radiyallahu yake cewa kai za ka yi mun baiwa a wuni wanda yake mai firgici, kai za ka yi mun baye baye. To gashi manzo Allah wani ya ce masa roƙa Allah ya bani kan aljanna, yace an baka ta, kana ciki. Kuma za mu je za ku gani yana ciki wallahi, ran kiyama ba mai tada zancen. Eh, ukashatu wallahi yana ciki, shi ruwa ta sha. Wani sai ya taso ya ce ni ma a sa ni. Manzo Allah ya ce ukashi ya riga ka. A to ai a rabar da ita anan. Wallahi duk sai a rabar, kowa yana faɗa wani ne zai tashi sai ya ce ukashi ya riga ka. To fa da aka tashi sai sahabbai aka kutsa, to wai su waye wayannan ne? Aka ce ta yi bal allahumul ladina wulidu fil Islami, ta yi wanda sai da bayan musulunci ya zo ne aka haife su, ba su taɓa yin shirka ba a baya. Wasu ka ce bala allahumul ladina sahibu rasulullah, a ta yi sahabbai ne, ta yi mu ne. Wasu ka ce kaza. Sai manzo Allah ya dawo ya ce mallazi taquduna fihi, naji kuna dan wani gunaguni, me kuke tattauna ne? Sai ce aya rasulullah, maganar da kai ta cewar wasu za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, ita muke tattaunawa. Sai ce humul ladina la yarquna wala yastarquna wala yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Shikenan, su ne wanda ba sa yin bori, Turkiya irin ta aljanu, kiran inna uwa su take kowa ce, to ba sa yin wannan, ba kuma sa nema a musu, kuma ba sa canfi lilijini. Ka fito ka ga wani ina ganin ka yau kasuwan nan ba nasara, rannan ma da na gan ka aka yi kaza, rannan ma, to canfi kenan. To me yin wannan baya cikin wancan lissafin. Yau wala ya tadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna dogara ne da ubangijinsu. Ta ga an ba ƙofa a buɗe, kai ma dan takara ne, in kai takara sai Allah ya sa mu ciki, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu yace wata yamani hubbika, san ka ya bautar da ni ya rasulullahi, mai da ni bawa. Dama haka ake so, soyayya ta manzo ta mai da kai bawa mala. Surutu mujamjiman, na zamo ma na rasa me zan ce, bakin ya kulle, na ma rasa me zan faɗa. Soyayya ka ta bautar da ni, ta ɗimauta ta gida wani, na ma rasa me zan ce. A jubul bal, ai in kana son abu bautar da kai shine ma soyayya ta haƙiƙa mala. Ko budurwa kake so ka zama bawanta, soyayya ta haƙiƙa kenan ko, sai ka zama bawanta malam. Yanzu nan da ta ce kaza sai a je a siyo.
Turo min kati.
Turo min kati, sai a tura a tamfa za a yayin bikin wance, yan kuɗaɗen ka kenan a juye ka, sai ka wani ya ciyo bashiwa a bayar, sai ka zama bawanta. Shine soyayya ta cika ta haƙiƙa, ka zama bawa. To soyayya sai ta in kuɗi kake so ma haka wala. Yanzu in ka fito ƙarfe 4 na asuba za ka ga wani ya ɗau kura ya kama hanya. Wa yake wannan bautar? Kuɗi mala. Da sanyin nan kai kana can lokacin kana ƙunshi a bargo, shi ko ina ya kama kura ya tafi, ta yi rake yake siyarwa, ya tafi ya je ya siya raken, ya maza maza ya daddatsa, ya daddaure, ya dora a kan wilbaro, kan safiya ta yi ya fito ya harka. Wannan kuma ruwa zai ebo, so yake yi sawu guda kaza a rana, so wari ya fita da zazzaban nan ba gosulo ba kowa, ya zo ya juye wasu wani munna yake koma da gudu ya je kuma me yake wannan bautar? Kuɗi mala. To son su yake ne, son su yake, kuɗin yake so. Da baya so ba zai musu haka ba. Yanzu bayan Allah da suka kashe nafsu, nafsu ba a gaban su take ba, shikenan su ba son kuɗin suke ba, to suna kwance a gida suna ibadar Allah. In kuma kuɗin sun zo su ci mutuncinsu, a to shi kuɗi ai ka ci mutuncinsa ka kashe shi. Ka gani shi shewa Allah razumi Hausa, Allah ya ƙara mishi yadda. Kaga yadda suke wa abu cin mutuncin dukiya, Shikenan mala, yanzu nan kyautar gida a baka gida, in mota ce a bayar, duk abin da kake gani kai mai daraja ce, nafsin ka ce take ganin yana da daraja, su a gunsu ba yi da daraja. Ɗaya yake da ya baka biredi da ya baka wannan motar, shi duk ɗaya ne a gunsu wallahi. So da haka kawai shikenan sai a ɗauka a bayar, a ba da gida, ba kuma shi ba, dukkan bayan Allah na wanda suka zauna da su za su gaya maka haka. To soyayyar manzo Allah so ake a ga ta bautar da kai malam, shine soyayya ta haƙiƙa, ta bautar da kai, ta ɗimauta ka, ta kiɗima ka. Surtu mujamjiman alal barri, na zama na rasa me zan ce a sarari. A sarari nake tafe, a cikin mota ne ko a kan shehu har babur ya hau ko shehu dukkan yaɗa da'awa ta kiran zuwa ga Allah, da babur ake hawa. Saboda haka an hau babur, an hau mota, sannan aka hau mota, an hau su jaki da duk dabbobin nan ba wanda ba a hau ba don yaɗa. Sai ya ce wal ajwa, wani lokacin kuma ina sararin samaniya sai in kiɗime in ɗimauce in rasa me zan faɗa cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. A rumu wisala, ina nufin ni dai in sadu da annabi. Wa inni la ashkul baina, kullun ni ƙarata a duniya ba abin da nake kai ƙara irin a ce an raba ni da annabi. To ba ni da bala'i kamar wannan. Shi bai da bala'i, bai da abin da yake kai ƙara irin albaina, a raba shi ya ce a ce ga shi yasa ya ce fa waqatun madha fi ghairi insha'in madahihi wa tadhkari lam ahjuhu dahara mudraka. A wani lokaci da zai zo min wai ba yaban annabi nake ba ko kuma tuna annabi, ai ba na tsammanin a rayuwata za a same shi. Fa ma khadru lil abdi illa Muhammadu sallallahu, ba abin da yake ɗarsuwa zuciyar wannan bawa sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so ka zama soyayya ta bautar da kai. In kai haka sai kai ɗaukaka irin ta shehu. Idan ba baka haka ba to da sauranka ka yi haƙuri. Kuma shehu ya ci ƙwallo. Ya ce walakin na ni jallaitu qabla sibaqihim, na je tun kan su zo. An matsatse ni a wannan zamanin, akwai masoya annabi da yawa, an ji shehu. Wa zuhimtu fi hadal zamani, a zamanin nan akwai masoya annabi, ni kuma duk wanda ya ce yana son annabi ya zama kishiyata, tsoro nake kai zo ya wuce. A zamanin nan an matsatse ni, masoya annabi suna nan da yawa. Ga sanan su Shehu Tijjani dan Usman radiyallahu anhu, su Shehu Abul Fati Aliyarwawi radiyallahu anhu, manya manyan kudubai a kada ga sunan suna ta bibiyar shehu, suna ta bibiyar shehu. Yace amma walakin nan ni jallaitu. Su uban waliyai Maulan mu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu anhu, duka su Shehu Gibri Mazulma Arifi, ga sanan wanda shi dama shi hadafin sa ma ya samu faida din, shine abin da yake so, shine babban ma mai neman faida din. Tun 1932 ma ya kama hanya ya tafi ziyara annabi sallallahu alaihi, yake ta salatin su wannan salatin nasa Jihazu Salihu, ya kama kafa yana ta yi. Yace kan ya je Madina ya hada duk garin da ya sauka ya alkawari sai ya halwa, yana zuwa raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai roƙi manzo Allah cewar mukamin nan na faida da aka ce za a bawa Shehu Tijjani, ya ce za a bayar, yana roƙon a bashi. Ya kama hanya yana yi tuni dama da ma'arifarsa da fatahinsa da komai. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu Gibri mazulma arifi wajadtuhu shahawata kulli arifi. Muhammadu Gibri wa abocin ma'arifa, babu wani wanda ya kai mukamin ma'arifa da Allah ya taba yi jiya da yau face yana son Shehu Gibri ma. Haka Shehu ya ce duk wani wali yana marmarin Gibri ma, yana son Shehu Gibri ma. Ko in dai kai arifi ne, kana da ido da kwalli, to kana son Shehu Gibri ma radiyallahu. To wayannan Shehu ya ce sun matsatse ni, amma fa na sha, na je kan su zo. Kowa sai dai ya zo kuma bayan ni na riga da na zo. Radiyallahu anhu. To Shehu ya ce arumu wisala, ina nufin saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine munufata, shine munufata saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sada mu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya datar da mu, yi mana katari albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban buri a rayuwa yan uwa, in dai ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka huta, wallahi alazim. Yawa ba wani hutu a rayuwa in ba a samu annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Hanyoyin saduwa da annabi sallallahu alaihi wasallam babba wadda take ta kusa shine kama salati. Ka kama salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai hidima. Shehu Tijjani a wata risala yana cewa, wata risala da ya yarda lawan, yana cewa ka yi 10,000 aƙalla kullum, salatin 10,000 kullum. Wasu risaloli na Shehu ƙwaya tara da ya rubuta su da hannu wanda ake ce musu muhtaratu, a cikin Shehu Tijjani ya cewa aƙalla ka yi salatin annabi 10,000 kullum, aƙalla kenan. Wai Shehu wata ya aƙalla, Kaga zaci wannan shine ƙurewa ai. A nan akalla kenan kai ne ba ɗan laifi. To kuma kana da awar buƙata, kana da awar waye, ai ka yi malam ka ga abin da zai faru. Wallahi dai buƙata sai ka hau samanta. Wannan a zaune yake. Buƙata sai ka hau samanta, kuma shiriya Allah zai haɗa ka da ita. Eh, duk wani girgidin zamani kai in an zo ba za ka girgide ba. Ko baka san aya ba, baka san hadisi ba, aka zo da wani shedanci zaka ce wallahi wannan shedanci ne, ba za ka bi ba. Rudin zamani kowane iri ba zai tafi da kai ba. Sannan buƙata dai sai ka hau samanta. Talauci kuma wallahi ka fatattake shi daga ƙofar gidanka, in ba a isa a han makotanka ka fatattaka musu shi da wannan salatin 10,000. Ka san naci ne da shi. To in kai masa naci ka yi ka fatattaka, je ka raraka shi da salatin annabi 10,000, wallahi ka raraka shi sai ya barka, ko yana so ko ba, ko irin mai daurin butan malam na wanda ba a so, to ko irinsa wallahi ya kwance ka salatin annabi ba, sai ka da ka hau saman buƙata malam. Da gaske ne wallahi. Duk da nake gaya muku su Shehu Ala Razumi radiyallahu anhu, Maulan mu Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu yana fata cewa a cikin bidayar al'amarinsa a Chadi yana faɗa, yace a cikin bidayar lamarinsa ya ce kullum sai ya yi salatul fati 11,000, adadin ahamun sakakun hala'un yasu, yace kira harfan wa kul alfan, in ji Shehu radiyallahu anhu, kira harfan wa kul alfan, kaga 11,000 kenan kullum a bidaya fa. To ai sai an ce Shehu Abul Fati in Abul Fituwa ta ai yadda yake wa kuɗi kaza kaza, to kuma baka yi aiki irin nasa ba, kuma kai ma wasu kake wai ka ji kai ma fatahi ya zo, kai kaza kai kaza, to ai baka fatahi ai tushe ake masa, sai kai masa aiki sannan fatahi ya zo. Eh, Imam Yarwa radiyallahu anhu ga haka yake 11,000 kullum tun a bidayar al'amari ya faɗa. To kuma da aka zama abin da aka zama kuma nawa ake yi mala? Ka zaci fatahin haka kawai yake zuwa? Kana bacci dai kai ta fatahi fatahi. Ka gani? Allah ya mana fatahi hissan wa ma'ana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda duk suka halarto wannan taro namu, to Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata baiwa sama da ita. Shehu ya ce a bashi san annabi baya san musaya. To kuma Allah ya ba mu san annabi, duk abin da yake musayanta ba mu so, Allah kakka ba mu. Eh, Allah ka ba mu san annabi, ka cika zuciyarmu da san annabi. Allah ka sa mu zama mu bautu cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda in ta samu komai ya samu. Eh, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Allahumma salli ala أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To mu ba dai abin da za mu ce, ba mu da bakin da za mu yi wa Allah godiya da ya haɗa mu da wannan bawan Allah. Na sha faɗa wajen shekara 5 da suka wuce cewa shi ya zama ya huta, ya haɗa mu da daidai mu, kuma in Shehu ya duba zai ga sanda muka fara bai fi mu 10 ba a karan kallawa, amma dubi gurin inda ya zama har yanzu kan nan yana nan ba hulan sai soyayyar kawai. Kuma kamar yadda ake magana, ai mutu da mun ga tashin kiyama, domin mun yi maulidi. Duk sanda ake maulidi za a yi sallallahu alaihi me ake yi? Miƙewa ake yi. An ce kuma a ranar kiyama ana tsaye ne za a je gun annabi, sannan an je gun nan sun sai ce shine ana laha ana laha. Domin kuma muna sallallahu alaika, saboda haka muna gaya masa, kuma an gaya mana yana tare da mu, don haka zai karɓe mu, ya kuma karɓe mu. Ubangiji Allah ya dawwamar da rayuwar mu akan yin maulidi da san maulidi. Allah ya saka wa magabata da alheri, Allah ya ji kan yan uwa ga baki ɗaya. Malam an yi masa aiki, muna roƙon Allah.